Ga ta nan ga ta nan ku. Tatsuniyar yarinya mai kwaɗayin nama da kuma dodanniya, wadda magajin Wilberforce ya wallafa kuma yake kawo muku. An yi wata yarinya mai suna Ansatu, wadda a gidansu ba a yi layya ba. Tunda a gidansu ba a yi layya ba, to fa babu yadda ta iya yarinyar nan banda ta ji ƙanshi daga maƙota. Saboda haka babata ta kira ta ta zaunar da ita a cikin ɗaki. Kin ga Ansatu, ki yi haƙuri. Mahaifinki ba shi da ƙarfi sosai, amma yana iyakacin ƙoƙarinsa. Yanzu ma ya tafi fatauci. Duk ran da ya dawo ne miki alƙawari za a soya miki nama ki ci ki ci har ki gaji. Mahaifiyar ta game mata bayani dalla-dalla. Yarinya ta nuna ta fahimta ta nutsu. Gashi lokacin babbar sallah ne. Lokaci-lokaci sai dai su ji an jefa nama a maƙota. Yarinyar dai ta kasa daurewa, saboda haka ta ce wa mahaifiyarta za ta je makaranta ta bayar da hadda. Duk da yake lokaci ne na sallah, amma sukan je su ba da hadda. Ta fito kenan akan hanyarta. Bayan ta sha kwana sai suka yi kacibis da wata ƙatotuwar mata, tunda take ba taɓa ganin mata mai girmanta ba. Matar ta yi mata murmushi, yarinyar bata ce komai ba ta wuce. A hanyarta ne da dawowa daga makaranta, bayan ta bayar da haddar yarinyar ta kasa daurewa ta shiga ɗaya daga cikin gidan maƙota. Salamu alaikum, inna ta ce na zo na taya ku aikin nama. Mutanen gidan suka ce Allah sarki, ba su yi layya ba, zo ki taya mu. Suka soya nama suka ba ta ta ci ta ƙoshi. Haka ta ɗan taya su da ɗan iza murhu, lokaci-lokaci ta faki ido ta ɗauki naman nan ta jefa baki. Har sai da yamma ta yi, tukun sannan ne yarinyar nan ta ankara fa ashe ashe ba ta koma gida da wuri ba. Kuma dai babata ta san bayar da haddan nan ƙasa da awa ɗaya za a yi komai a gama. Duk inda babata take a yanzu tana can hankalinta ya tashi. Saboda haka nan da nan ta tattare kayanta ta fara shirin sallama da mutanen gidan nan kafin ta dawo gida. Tana zuwa ta tarar baba tana zaune ma a ƙofar gida. Yarinyar ta maza ta durƙusa a wajen baba ta ba ta haƙuri. Inna, ki yi haƙuri, dalilin da ya sa na daɗe haddace ban yi daidai ba. Malam ya ce dole sai na ta maimaitawa sai na sake haddacewa. Ta shirga ƙarya. Baba ba ta yadda ba sosai to amma dai ta haƙura. To shi kenan. Ki daina daɗewa a makaranta. Ki daina daɗewa, na gaya miki. Ki daina tsayawa yawo a hanya. Baba da ta gama faɗanta, ‘yar tana ta gyaɗa kai. Washe gari yarinya ta sake ɗaukar jaka ta sake tafiya makaranta za ta je ta ba da hadda. Kan hanya tana ta jin ƙanshin nama. Nan da nan a ranta ta yanke shawara kuma wani gida ta je, ba za ta je wancan gidan ba na jiya tun da dai ta cinye musu nama. A dawa sai ta sake zuwa wani gidan na daban. Salamu alaikum, inna ta ce na zo na taya ku aikin nama. Suka ce a shigo, Ansatu ce? Iyayen aran suka ce ba su layya ba, bari mu ba ta nama. Bayan mata taya su suyar ta ci rabanta suka ƙulla suka ce gashi a kai ki kai wa babarki. Ansatu ba ta iya kai wa babarta ba tun da dai ga yadda suka yi, ta zauna ta cinye namanta gabaki ɗaya. Aikin naman ma ba wani taya su ba, tana dai tsaye tana haɗe yawo a kan kasko. Kan hanyarta ne ta tafiya gida suka sake haɗuwa da wannan ƙatuwar matar ta jiya. Matar ta mata murmushi, ita ma wannan karan sai da ta mata murmushi. Yarinya Ansatu, me zai hana ba za ki biyo ni ba na kai ki gidana na baki nama mai yawa sama da na rago guda ɗaya? Ansatu ta jim tana son nama amma kuma bata san wannan matar ba. Waɗancan gidajen da ta je duk ta san su, amma wannan bata taɓa ganin ta ba, kamar ma ba a unguwar ba. A'a, ni gida zan je, babata ta hana ni bin mutanen da ban sani ba. Wane irin bin mutanen da baki sani ba? To ai ba wani abu ba ne, baki ganni kamata ɗaya da mutane ba. Menene abin damuwa? Nama kawai zan baki sai ki dawo, sai ki tafi gida.
Ba ma wanda ya sani, za ma ki iya tsayawa ki cinye a hanya. Hansatu dai ba ta yadda da wayan ba, ta dawo gida. Tana zuwa ta sake tarar da babarta a ƙofar gida tana jiranta. Ta sake shirga mata ƙarya irin ta jiya. Babar dai a yau ɓata rai ta kwata-kwata ba ta yadda da wannan zance ba. To amma kuma ta ce bari ta ba ‘yarta dama ta ƙarshe. Washe gari, ‘yar bayan ta sake fitowa makaranta, ta sake shiga wani gidan na daban. Inna ta ce na zo na taya ku aiki. Ce to shikenan zo. Aka yi suya, aka yi romo, aka ɗebo aka ba Hansatu ta ci. Aka sake ba ta ta kai wa babarta. Ta zauna ta cinye a hanya. Sanda ta koma ta tabbatar za a ji ƙanshi a jikinta, saboda haka ta yi ta zagaye. A zagayenta ne suka sake haɗuwa da waccan ƙatotuwar mata. Kin ga naman nan bai ishe ki ba, ki zo mu je gidana na ba ki nama mai yawan gaske ki ci iya cinki har sai kin bar shi. Hansatu ta ji cewa ta ji kwaɗayi a ranta, to amma kuma dai duk da haka ai ta ɗan samu, bari ta haƙura haka. Kuma ma babarta ta ce ta daina kula mutane wanda bata sani ba. Ta dawo gida, matar ƙatuwa bata ji haushi ba. Ai kuwa Hansatu tana zuwa gida babarta ta lakaɗa mata uban duka. Tana zaune a ƙofar gida dama tana jiranta. Ta shanshana jikinta ta ji ƙanshin nama. Ta tura maƙota an gaya mata kwana biyu abin da Hansatu ta yi. Ta lakaɗa mata duka har sai da maƙota ta suka shigo suka ƙwaci Hansatu. Amma Hansatu ta ji uban duka. Ba da ban ma babar tana son karatu Alkur'ani ba, da fitan ma ta daina yi ta je ta bayar da hadda. Bayan ta lakaɗa mata duka tana tunanin haka ya isa Hansatu ta shiga taitayinta. Aka ƙwace ta aka yi mata ruwan ɗumi. Ranar sai da Hansatu ta ji dama bata je ta ciyo naman can ba. To amma kuma bayan Hansatu an ƙwace ta, ta shiga ɗaki sai kwaɗayi ya sake janta. Washe gari tana fitowa ta fara bin gidan maƙota. To amma duk inda ta je sai su ce ashe dama ba inna ce take turo ki ba, fita ki ba mu waje. Shikenan bayan tana zagayawa da ƙaton cikinta mai ɗauke da naman jiya sai suka haɗu da waccan ƙatuwar mata. Kin gani, na gaya miki a gidana ne kaɗai yanzu zan baki nama, ki rabu da su ki zo mu tafi. Hansatu ta yi jim tsawon dai lokaci dai tana ta tunani kafin dai ta yanke shawara, tunda duk gidajen nan sun hana ni nama kuma gashi yawuna sai tsinkewa yake. Me zai hana ba zan bi wannan mace ba? Ai ba ma wanda ya sani tunda ma ba a san ta a unguwan nan ba. Shikenan inna ba za ma ta san halin da ake ba, ba za ma ta san na je na ci naman ko ban ci ba. Ta yanke shawara ta bi wannan mata, matar ta riƙe hannunta suka fara tafiya. Suka yi ta tafiya, suka yi ta tafiya har sai da suka fita daga jerin gidajen da suke cikin wannan ƙauye nasu. Suka shigo cikin daji. Suna shigowa sai Hansatu ta juya baya, ta juyo sai ta ga mata ta ƙara girma, cikinta ya ƙara zama ƙatoto. Gaba ɗaya wasu ƙasusuwa sun fito a jikinta, rigarta ta ƙone. Ta nema ta dariya. Hansatu ta ji tsoro ya rufe ranta. Ha ha yarinya, ni aljana ce dodanniya. Mutane nake janyowa cikin wannan daji da kika gani. Na musu wayo, na cinye su. Ke ma yanzu kin riga kin shigo tarkona, kaskonki zan ɗora. Kin ga wannan ƙasusuwan na ƙasa da na jikina duk na mutane ne. Ga wasu can ma. Dodanniyar ta nuno mata wani ƙatoton mutum wanda ya ma fi ta girma da wasu mutane. Duk ‘yan uwana ne aljanu. Nan da kike gani dajinmu ne. In muka rasa abin farauta cikin gari muke shiga, kuma naman mutane dama ya fi daɗi. Hansatu ta fasa ihu. Ya ake yi ba ta ji maganar mahaifiyarta ba. Ta biyo wannan dodanniya, saboda haka ta fita da gudu. Dodanniya ta jefa riga ta biyo ta. Hansatu tsaya, Hansatu tsaya. Can sai Hansatu ta yi nisa sai ta ga dodanniya a gabanta. Ga shi dai dodanniyar ba gudu take ba, amma daga ta yi nisa sai ta ga dodanniya a gabanta. Hansatu ta rasa yadda za ta yi. Haka dai Dodanniyar da ita da ragowar dodanni na ƙasusuwa suka ɗauko Hansatu suka soya ta suka cinye. Ga ƙashin Hansatu nan a ƙasa suna kallonsa suna dariya. Nan ma jawabi suke yi a tsakaninsu dabarar da za su sake amfani da ita da kuma ƙauyen da za su je. Hansatu dai a ƙarshe lokacin da take dahuwa a cikin tukunya ta yi da na sani, da na sanin da ta bi maganar da mahaifiyarta ta faɗa. Wataƙila da tuni mahaifinta ya dawo daga fatauci an kawo musu nama sun ci nama na halak, yanzu ga shi ita ma ta je an yi watanda da ita. Haka dai Hansatu ta koyi darasi a rayuwarta. Mu haɗu a tatsuniya ta gaba.